بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya yi baiwa da ni'imomi a kan mu wanda yake ba sa kirguwa. Muna roƙonsa ta'ala ya ƙara mana baiwansa da ni'imansa, ya mana afuwa, ya sanya mu cika da imani. Bayan haka, abinda khutba za ta tattauna yau a gurguje shine ɗaya daga cikin ɗabi'u na ɗan adam, ɗabi'un kuma miyagu, abinda Bahaushe ke ce ma haɗama. Haɗama wata kalma ce wanda Bahaushe ke amfani da ita domin ya sifata wani abu wanda yake mutum ya nemi fiye da ko fiye da haƙƙin shi, ko fiye da abin da ya cancanta, ko kuma fiye da abin da zai mashi amfani, har ya zama cewa abun ya zama mai cutarwa a gare shi. In aka ce wane ya faya haɗama, za ka ga mutumin nan yana iya tattara abin da yake haƙƙin wasu ne, kuma abin ma ba ma zai iya ma yin amfani da shi ba. To irin wannan za ka ga galibi dabbobi ne ke da irin wannan ɗabi'a. Dabba ce ga abinci nan mai yawa a gabanta, amma ita kanta ba za ta iya cinye wannan abincin ba, amma idan wata ta kusanto ta za ta ci abincin nan, za ka ga yadda za su ƙare. Sai inda ƙarfinta ya ƙare, idan mai ƙarfi ce ta bi ta ta dunga sukanta tana ture ta, to dole ta gudu. Kuma a ƙa'idar musulmi, musulmi ana son ya zama mutum mai daidaitacciyar buƙata, wanda bata wuce gona da iri ba, bata wuce ƙa'idar shari'a ba. Wannan sai mutum ya tsaya, sai ka ga in yana da wannan ɗabi'an ya tsaya akan abin da yake shine haƙƙinsa. Idan nema ne, ya tsaya akan nema abin da yake na halas, ko menene ne yana yi, yana duba, yana sara, yana duban bakin gatari. To a ɗabi'ance ɗan adam, in ba wanda Allah maɗaukin sarki ya marahama ba, wanda Alƙur'ani ya mai saiti, sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ta daidaita shi ba, za ka ga ɗan adam yana da ɗabi'ar haɗama, kuma musamman haɗaman da ta shafi neman dukiya da tara ta, sa'an nan da tsare ta ba tare da taimaka ma wani ba. Wani lokacin ma mutum ya tsare dukiyan, hatta shi kan shi bai ji daɗin dukiyar ba, sa'an nan da ƙarshe ta zama mashi mummunan al'amari, saboda zai fuskanci hisabi na taro da kwaban da ya tara ya tafi ya bari. Kaga tun daga wannan bayanin na abin da ake ce ma haɗama, kasancewa ba ɗabi'a ba ce mai kyawu. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana da yawa a cikin Alƙur'ani wanda ke nuna illar ɗabi'a ta haɗama, musamman abin da ya shafi duniya da tara ta. Allah ce: bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha lafi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Sannan Allah ce: alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun. Sannan ya ce: wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Daga jin wannan jamma ɗin, wato ko da ka kaddara dai da Hausa, daga jin jamma ka san wani abu ne dai mai girma. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, wato amsa ce mai amsa, Kalma ce mai amsa kama, aka ce jamma, kai ma ko ba ka fassara ba, ka san abun nan ba kankane ba ne ba. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam wadda ya koya daga dabbobi saboda rashin saiti daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Sa'an nan saboda san kai, duk lokacin da zaka iske mutum wanda yake mai haɗama, zaka iske mutumin nan mai son kan shi ne, kuma bai damu ba abin da zai yi na ba daidai ba, ko mai zai jamawa ne, ko dawa ne, ko suwa ne za su nakasa, ko ma za su mutu, ko za su ji yunwa, ko za su rasa ilimi, ko za su rasa lafiya, ko za su rasa kaza, ba abin da ya shafe shi. Idan ba haka ba, babu yadda za a yi zama cewa kila ƙasa ta yi budget wanda ya shafi lafiya, wani ya je ya kwashe kuɗin nan ya zama sanadiyar mutuwar mutane saboda ba magani, ba kaza ba kaza. Likitocin ma da ke kula da mutane ba a kula da haƙƙinsu ba. In ba don haɗama ba, babu yadda za a ce ga wani kaso na ilmantar da mutane 'yan ƙasa ne, amma wani ya tattara wannan abun ga baki ɗaya ya yi kwana da shi. In ba haɗama ba, ba za ka iske irin abubuwan da ake bankaɗowa. Misali wannan hukumar yaƙin cin hanci da rashawa, kullum idan kana bibiya abubuwa za ka ga wato in aka bankaɗo wani abun sai mutum ya ji kamar kan shi ya buga. Idan abun ya inganta, kwanan nan aka saki wasu bayanai na wani mai mulki, daga shi zuwa ɗansa sun buɗe akawun ya kai 100 100 daban-daban daban-daban, kowane guda ɗaya idan ka ji abin da ke ciki sai kanka ya buga. To kaga wannan misali a ce ma an bashi shekara 100, kuma kuɗin nan ba ma kuɗi zai amfani da shi ya sai buhun masara ko buhun shinkafa ko menene, a ce takardar kuɗin ne za a riƙa dafawa, a ce abinci ce, takardar ce zai iya dafa har ya mutu ba zai iya cinye wannan kuɗin ba. Kaga menene? Haɗama. Wato hibbuna almala hubban jamma. Saboda haɗama yake sa mutum ya kai ga ya wuce neman abin da yake halas ya koma haram. Kai cikin haram ɗin ma za ka iske cewa ita kanta haram ɗin wani haram ɗin ya fi wani haram. A yau ne labari za ka ga yana iskewa kuma labari yana kaiwa yana komowa cewa an haɗa baki da ɗa an yi kidnapping uba domin a biya fansa. Ɗa wanda mutum ya haifa, an haɗa baki da shi da wasu abokan shi, an zo an ɗauke tsohon saboda an sai yana da kuɗi domin ya biya shi kuma ya je can wurin su raba kuɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wannan ba abin da ke kawo shi sai haɗama, kuma da rashin abin da ake ce ma ƙana'a, abin da bature ke ce ma contentment. Mutum ya wadatu da abin da ya samu kaɗan na halas, ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya sa mashi albarka kuma Allah ya bashi mafiyinsa. To rashin ƙana'a da san dukiya da tara ta ta kowane hali shi ke sanya mutum ya faɗa irin wannan ɗabi'an, kuma tare da ita zai faɗa kaba'irai da yawa. Babu yadda za a yi mai amana mai haɗama ka same shi da amana. Babu yadda za a yi mai haɗama ka same shi mai son ya taimaka ma wani. Babu yadda za a yi mai haɗama ba ka same shi mai son kansa ba ne ba. Babu yadda za a yi mai haɗama ba ka iske shi da manya-manyan ɗabi'u na kaba'irai wanda Allah kaɗai ya san iyakansu ba. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, kuna son dukiya so matsanancin so na dukiya. Wannan son dukiyan sai ya ja mutum ya aikata duk abin da mutum baya iya yin tunani, abin da ya shafi kisa, abin da ya shafi fashi da makami, abin da ya shafi sace ɗan adam, abin da ya shafi cin amana kowane iri ce, Abin da ya shafi wa ga sunan. Ya ce kuma alhakumut takathur, neman tara dukiya da yawaita ta da tara ta da taskace ta, alhakum ya shagaltar da ku, ya mantar da ku daga Allah Tabaraka wa ta'ala, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci kabari, sannan mutum ya tuna cewa ashe ba daidai yake tafiya ba. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam yana cewa ya qulu Ibnu adam mali mali mali. Dan adam yana cewa dukiyata, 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 dukiyata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai dan adam baka da komai a cikin dukiyarka sai abin da ka ci na abinci ka je ka fitar ta hanyar zuwa makewayi, ko abin da ka sanya na tufafi ya lalace, ko kuma ka ja tsufa ka bayar, ko kuma ka cire ka aje. Amma banda wannan duk komai da komai za ka tafi ka bar shi, ka bar wa mutane, imma magadanka ko ma wasu ma dai waɗanda yake gila ba amma san magadan ma ba su ma san inda dukiyar take ba, saboda haka nan wasu ne ma kawai za su hau kan dukiya. Kaga kenan yana nuna mutum abin da yake da shi komin karancinsa ya yi ƙoƙari ya ga cewa akwai wani ɗan kaso da yake bayarwa ko kaka yake, lissa'ili wal mahrum, ga wanda ke tambaya da kuma wanda bai tambaya ba, ka san cewa mabukaci ne. Musamman kuma na jikinka, iyaye, ‘yan uwa da sauransu waɗanda yake sun dace ka ba su. Amma in ya kai ga kullum mutum shi dai ya tara, ya tara, ya tara, ba abin da yake tara ma kansa sai bala'i. Saboda sai mutum ya ba da labari, sai ya gaya ma Allah maɗaukin sarki ina ya samu kuma ina ya aka ya kashe. A ina tasafta ma kasafta wa ina anfaqtahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai matsa ba a ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi dangane da abubuwa kaman guda biyar. Daga ciki za a tambaye shi dangane da dukiyansa, ina ya samu, ya ya kashe. In ya ce ya yi bayani ya samu akan halas, to shi kuma sai ya bayanin ya ya kashe dukiyar. Nan ma in Allah ya sanya ya kashe yadda ya dace, to sai Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi. Amma ya zama cewa kamar yadda Bahaushe ke cewa wai yaki yaki halal yaki haram, ko ta wace dukiya ko ta wace hanya kawai in ta zo dai sai an abun nan maraba da ita. To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Shi yasa ɗabi'a ta haɗama, musamman abin da ya shafi haɗama ta tara dukiya da kowace irin haɗama, za ka iske cewa bata dace da ƙa'idan karantarwan Alƙur'ani da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifata ɗabi'a ta ɗan adam a matsayin shi na mai haɗama, ya cewa da a ce ɗan adam yana da wani rafi ba abin da ke ciki sai zinari, ba wai nairar Najeriya ko wata dalar Amerika ba, wani takarda haka, zinari ne ke ciki a cike. To wallahi ɗan adam sai ya nemi ina ma ya samu na biyu. Idan ya samu na biyun sai ya nemi ina ma ya samu na uku. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da ke cika cikin ɗan adam illa turab, sai dai ƙasa. Lokacin da ya mutu aka sanya shi kabarinsa, ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, ya san cewa dai tafiyan ta ƙare. A lokacin nan zai natsu ta dole, ba wai don ya gamsu ba. Kuma a lokacin nan zai fara fuskantar hisabi na abun da ya tara, ya ya tara shi kuma ya tafiyar da shi. Galibi duk wani aiki da zaka gani ana yi na ɓarna, musamman a tara dukiya, zaka ga cewa bai rasa alaƙa da wannan ɗabi'a ta haɗama. Kuma ba za ka rasa mai haɗama, ba za ka raba shi da hasada ba. Duk abin da ya gani wurin wani ji yake dama shi ne kawai yake da wannan abun, duk ya tattara komai dai ya tattara ya killace sai shi kadai. To ai ba haka, imani bai hukunta haka ba. Mai imani ana son ya zama Mutum ne wanda yadda yake son ya ga cewa yana samun alkhairi, yana da lafiya, yana da zaman lafiya, yana da kwanciyar hankali, to ‘yan uwansa musulmi su ma ya masu wannan fatan, ya masu ƙaunan samun irin wannan yanayin mai kyau yadda yake ciki. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce bal tu'thiruna al-hayata dunya, kuna fifita rayuwar duniya. Rayuwar duniya ɗin nan zaka ga cewa kuma me in ka kai ka komo, magana dai ita kenan, maganar dukiya. Fafutuka da za a yi na cewa sai an samu mulki ta kowane hali, abin da ake so a tara dukiya ta fitar hankali, dukiyar da mutum ma bai san ta ina ta fito ba, bai san yaye da ita ba, amma da ƙarshe komai taro da kwabo yana nan sai an masa hisabi. Kuma za ka ga idan mutum mai ɗabi'a ne na haɗama, shekaru da tsufa baya sa wannan ɗabi'an ta tsufa, tana nan fresh a cikin zuciyarsa. Yana tsoho ɗan shekara 70, 80 ko fiye da haka nan, amma wannan ɗabi'an tana nan yadda ta yi kaka gida a zuciyarsa, kai ka ce ta saurayi, wanda kowa a tsari yadda ɗan adam yake, ba wanda ba zai iya mutuwa ba a kowane lokaci, amma an fi ganin ma tsoho mutuwa fiye da wanda yake saurayi. Kuma haka abin yake, sai dai yanda Allah maɗaukin sarki ya tsara. Za ka ga cewa wani yana saurayi ya rasu, ƙananan shekaru ya rasu, amma galibi masu shekaru sun fi mutuwa da wuri. Ashe kenan ya kamata a ce mutum na ƙara shekaru yana ƙara nisanta da duniyan nan, yana ƙara nisanta da duniya. Ba wai cewa ya zama cewa ya ce shi babu ruwansa da duk abin da ya shafi duniya ba. A'a, Allah maɗaukin sarki bai hana ma ka nemi halas ba, bai hana ma ka ji daɗi da abin da ka samu na halas ba. Duk wannan ya halasta. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq. Wane ne ya haramta zina, ado da ƙawa da jin daɗi na duniya da kyawawan daɗaɗan abubuwa na daga arziki ko abinci ko kuma wasu abubuwa na rayuwa? Wannan ba a haramta ba, matukan dai da halas ka samu ka ji daɗinka gwargwadon yadda kake iyawa, amma kar wannan kuma ya rufe ma ido, ya zama haƙƙin da ke kanka na wannan dukiyan ya zama baka ba da shi ba, baka ba da ba dangane da iyaye da makusanta, baka ba da ba dangane da ‘yan uwa mabukata, baka ba mu addinin ka ba ma shi kansa, ta yadda yake addini yana neman taimakonka, yana neman bukatanka, amma baka yi ba. To mai haɗama shi ke wannan har ya zama cewa ya haramta ma kansa abin da zai kai shi ga yardan Allah maɗaukin sarki, ya samu falalan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda gani yake yi har yanzu dai bai da komai, har yanzu baya da komai, ko nawa ya mallaka gani yake ai wane ya fi shi, yana dubawa, yana duba wani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka tashi duba al'amari da ya shafi duniya, to ka duba wanda ke kasanka, kar ka duba wanda ke sama da kai. Sai ka gode ma Allah maɗaukin sarki yadda ka waye gari ga kana da lafiya, kuma bayan haka nan ka mallaki abincinka na wannan yinin, sa'an nan iyalanka lafiya, ka kai su makaranta gwargwado da kake iya kayi hidimominka, to sai ka ɗauka cewa babu wanda ya fi ka ni'ima. Amma da za ka duba cewa kai ai wannan ma duk ba wani abu ba ne ba, baka ma nazari ba balle ka yadda cewa lafiyan da Allah maɗaukin sarki ya baka wata baiwa ce mai girma wadda kuɗi ma ba zai iya saya maka ita ba. Dan ai zaka ga waɗanda yake da ana sayan rayuwa, akwai mutanen da yake sun mallaki abin da za su saya, amma sai ka ga mutum yana zaune akan wheelchair bai iya ko motsawa. Ga ɗan talaka nan bai da kokobo, ya tashi ya kwala da gudu, in ƙwallo ne ya yi ƙwallo. Shi yana fata da ma a ce ya ba da kuɗin nashi ya samu ma ya iya miƙewa tsaye ya taka ya tafi ya kai ya dawo, amma me Allah ce zauna. Kuɗi sun yi amfani? Kaga kenan ashe kuɗi ba komai ne zai iya baka ba.
Ba zai iya baka lafiya ba. Eh, za ka iya zuwa asibiti daga nan har America, har London, har menene, amma ba lallai ne a samu lafiyar da ake so ba. Ido ne, sai dai a kanikancin da ake iyawa, amma ba za a iya halitta maka wani ido ba. Kafa ce, sai dai a sanya maka ta roba, wadda in kai musulmi ne kana sallah, sai dai ka miƙe ta in ka zo sujada da ruku'u. Amma waccan wadda Allah maɗaukin sarki ɗin ya baka kyauta, ba za ka iya sayanta da kuɗi ba. Ashe kenan kar mutum ya zama idan shi ya rufe, ya ce yau in baka da kaza ai an rena ka. Don haka nan sai idan shi ya rufe shi, ko ta halin kaka sai ya samu wannan abun da wane ya samu, ko ta wani hali. Wannan yana daga cikin abun da ya kai mu halin da muke ciki a ƙasar nan dangane da abun da ya shafi tattalin arziki. Kana wanda mas'uliyar mutane ke kansa, alal misali a ce kai mai mulki ne, misali na siyasa ko kuma na gargajiya. Idan wani mai mulki ne, zaka ce kullum ka tashi zaka ce ku wakilan mutane ne, mutane ne suka zaɓe ka suka baka mandate. Amma idan ta taso ga biya ma mutane haƙƙinsu, to kai wakilin kanka ne da wakilin iyalinka, iyakarta kenan. Wannan shi zai sanya mutum ya rufe idansa. Abin da aka raba aka ce a baiwa mutane lafiya, a ba su ruwa, a ba su hanya, a ba su wane ne, mutum ya tattara su ga baki ɗaya ya ajiye ma kansa ko wani nasa. To ba abin da ke kawo wannan sai haɗama. Amma da mutum na duba gaba ya duba baya, sai duba cewa mulkin nan da ya hau, abin da yake so ya sauka lafiya, kuma sa'an nan ya bar athar, ya bar tarihi nagartacce wanda duk wanda ya duba zai yaba masa. Amma su ma mutanen tunda ba gaskiya suke so ba, shikenan sai ka ga ana biye musu. In ma mutum ya samu zuwa wurin shugaba, ai wallahi ba a taɓa samun irinka ba, kaza kaza wane ne. Shi ya sanya ake ta Sardauna, ake ta Sardauna har illa masha Allah. Sardaunan faɗe ne wanda ya aiki na alheri kuma kowa na yaba, amma duk wanda ya samu wani abu ya mamaye kuɗi, sai ya je ya ba da kuɗi sarkin gargajiya ya naɗa shi shine Sardaunan garinsu. Har Sardaunan Filato da Nasarawa aka yi nan, ba abin da ya haɗa shi da Sardaunan na asali. Ba addininsu ɗaya ba, ba yarensu ɗaya ba, ba ɗabi'unsu ɗaya ba, ba wane ne ɗinsu ɗaya ba, amma Sardauna. In an yi a can wurin, ina kuma a ce a Kano ko a Sokoto ko a Katsina ko a wannan. To ‘yan uwa, makasudin dai wannan huɗuba ya zama cewa ya shiryar da mu cewa mu zama mutane masu ƙana'a. Abinda Allah maɗaukin sarki ya bamu gwargwadon koya yake, mu yi addu'a Allah ya sa mashi albarka, kuma mu takaitu da shi, sannan kuma kada mu yi raganci, mu yi ta nema abin da yake na halas, kuma mu nisanci duk abin da yake haƙƙi ne na wani, domin akwai hatsari babba. Allah maɗaukin sarki ya tashe ka a ranar tashin alkiyama, a ce ga layin mutane nan babu iyaka, kowa abin da yake nema haƙƙi yake nema a gare ka. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadruna manil muflis? Kun san wanda yake muflis, fallasashe, bankrupt? Sahabbai suka ce wanda yake muflis shine wanda yake yazo ba dinari, ba dukiya, ba dukiya. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shine muflis ba. Muflis shine wanda zai zo a lahira da ɗimbin ayyuka na lada, amma ya zalunci wannan, ya ha'inci wannan, ya bugi wannan, ya ci dukiyar wannan, ya yi wane ne. Sa'an nan ga masu claim nan sun yi layi, a zo kai ya zalunce ka kaza, to ina kuɗi? Ba kuɗi. Ladan sai a bashi, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba har lada ta ƙare ga baki ɗaya kakaf, baya da wata lada da ta rage masa. To ya zai biya waɗannan sauran mutanen da suka rage miliyoyi? Allah ce ai suna da zunubi, ko ba haka ba? Ka cuce shi gwargwadon miliyan 1, sai a yi menene? Ba monetization ba kenan ko ladanization. Sai a ɗauko ladan gwargwadon miliyan 1 nan sai a bashi wannan ma, wai ɗauko zunubi shi gwargwadon wannan, sai a wannan ma a ɗauko, har ya zama cewa ƙarshe sai a jefa mutum wuta. Allah ta'ala ya tsare mu daga wannan ɗabi'a ta haɗama. Allah ya ba mu ƙana'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana maganin fitintinu. Allah maɗaukin sarki ya yi mana abin da muke ciki a wannan ƙasa ta mai albarka.
Allah Ta'ala kuma ya baiwa wanda ya ɗora ma mas'uliyan kulawa da harkan da ta shafi tsaro hikima da basira da ƙarfin hali da gaskiya da riƙon amana, domin wato tashi tsaye da jajircewa domin maganin wannan babban musiba. Mu ma matsayinmu na talakawa, abinda muke iyawa na ba da gudunmawa domin kyautata yanayin tsaro da kuma dukkan wani al'amari wanda ake son ya kasance mai kyau, Allah ba mu ikon bayar da wannan wajibin namu. Allah maɗaukin sarki ya yaye mana, Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.